To masha Allah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci. Muna fatan alkhairi ga masu kallonmu da sauraronmu da kuma masu bibiyanmu a cikin tashanmu na YouTube. Kamar kullum dai muna nan a cikin wannan shiri namu, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Kuna son ku tallata hajanku ko kuna son ku ɗauki nauyin shirin sukutum, wannan dama ce gare ku masu kallon mu. Abin da za ku yi shine ku bibiye mu ta namban da yake zuwa muku akan screen ɗinku. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci sunana Bilkisu Abubakar Sambo. Malamanmu wanda take ɗaukan darasi take kuma gabatar mana da shi, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna nan tare da ita a wannan falo namu, ko kuma in ce a wannan studio namu na Sunna TV mai albarka. Malama, sannu da zuwa, kuma muna farin cikin sake saduwa a cikin wani sabon sati.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah. Kamar yadda kullum muke zuwa, mukan zo da topic, mukan duba abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma domin mu ba da shawara, ko in ce malama ta ba da shawara. Wani lokaci mukan gayyato wasu su ma su tofa albarkacin bakinsu, domin kuwa mu gudu tare ne mu tsira tare. Ashe kuwa ba mutum ɗaya ko kuma ƙana group kaɗan ba ne za su gabatar, ku da kuke kallo kuma za ku iya isar da saƙon abin da kuka kalla domin gyaran al'umma. Yau idan Allah Ubangiji ya ba mu dama, za mu yi magana akan social media. Social media haka. Wato an zo wani century na rayuwa wanda wayan hannu da muke ganinta ta ɗauki komai. Me yasa na ce komai? Zahiri, domin kuwa yau talabishin, karatu, zumunci, duk wani abu da kake tunani, wannan wayar da take hannu ta riga ta karɓe ta. Rayuwan aure ma yanzu ta riga ta kasance a cikin wannan waya, an fi ganinta akan taruwan aure. To, a wannan shiri ina so mu tattauna da malama fa'idan ita kanta wayar da kuma sharrin da take kawowa cikin wannan al'ummanmu. Malama, wannan rayuwa da muke ciki, ita wannan social media, kamar da na ce, tana da fa'ida. Mun ga inda mutane sukan yi karatu, sukan gano, su yi bincike, research da sauransu. Amma kuma idan muka duba ta ɓangaren mu ta mata, complain da zaki gani, issues kullum abin da ke trending a yanzu, rayuwar aure wanda yake lalatawa. Wancan sati da ya wuce mun yi magana akan fyaɗe, wanda a yau a social media nan akan yi fyaɗen nan, akan yi abubuwan da ma baka ma tsammani. To wai malama, ke a ganin ki me yake kawo haka, kuma wace irin mafita ne wannan al'amari?
To na gode, Malama Buki. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar da kika yi magana akan mobile phone da ake social network ko? To wannan mobile phone da muke magana da ake social network da komai a ciki, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce dama inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah subhanahu wataala ya halitta mutane akan hanyoyi biyu, ko ku bi daidai ko ku bata.
Ko ku bata.
Sannan Allah subhanahu wataala ya halitta biyu, yayi aljanna, yayi wuta, yayi rai, yayi mutuwa, yayi lafiya, yayi rashin lafiya, haka take. To social one network din da wannan mobile phone din zai iya zame ma mutum hanyar shiga aljanna ko hanyar shiga wuta.
Haka na.
Mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle da ji da gani da abin da zuciya kulla, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. To ya kamata mu sani cewa waɗanda suka yi wannan abin, sai mu yi ƙoƙari, idan ma hanyar sharri ne a cikin, mu yi ƙoƙari mu zama da shi hanyar alkhairi. Kin fara magana ɗazu, kin yi magana akan yanda yanzu zumunci an koma. Yanzu kin ga da idan aka ce za a yi aike, sai an yi mutuwa, sai an tashi an yi wani, a yi telegram ɗin nan, a yi letter, a yi waye, a yi fama. Yanzu a cikin seconds kazan duk duniya za ta zaga gaya kowa an yi rasuwa, kuma a zo a taro.
Nan take.
Ni'ima ce.
Yanzu misali za a zo za a yi meeting ne, nan da nan za a iya kiran kowa. Haka ne, babarki bata da lafiya, kullum kullu yaumin albarka ne, zaki ji muryanta every blessed morning, zaki ji muryan babanki, zaki ji muryan yan uwanki every blessed morning. In kina so zaki so 10, in kina so kira su a rana zaki ci. Ni'ima ce. Haka ne, karatun Qur'ani idan kina so ki ji a waya zaki ji, hadisan nan zaki ji, malaman duk duniya idan kina so ki ji tarihi duk wanda kike so ki ji zaki ji. Haka ne, yanzu za a iya jarabawa online. Haka ne, yanzu meeting ɗin nan ana yin a yi Zoom, a yi meetings online, duk abubuwa za a yi, ki gansu ana yi gabaki ɗaya. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ce babba.
Kuma duniya, Allah subhanahu wataala bai halicci duniya ba sai akan communication. Mu sani Allah subhanahu wataala yana yin wahayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu. Haka ne, mu sani mu duba Annabi Suleiman, Allah subhanahu wataala ya bashi link na jin maganan dabbobi da waye da waye duka yana ji. Mu duba mu gani, link ne. There is no how za a zauna without link din communication. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan duniya da link din communication, sai kuma ana neman abin ya zo ya zama masifa, ya zo ya zama bala'i. Yanzu idan kina so ki koya dafa abinci, a waya zaki koya. Idan kina so ki nema yadda ake ɗinki, a waya zaki koya. Yadda zaki samu magunguna zaki samu a waya. Yadda zaki samu zaman lafiya zaki, duk abin da kike nema zaki samu a wannan wayan. To me yasa ba za mu yi amfani da shi ya zame mana hanyar tsira ba, ba hanyar ɓata ba? Mun yi magana matsalar da ake samu yanzu a wannan waya da yake nema ya zama tashin hankali, musamman ma a gidan auratayya. Yanzu idan muka duba muka gani, sai ki gani miji ne da mata, miji ne da mata. Maimakon mata ta san cewa ga lokacin mijinta, mijin ya san lokacin mata, waya aje shi. To wannan waya ya kashe aure ya fi a ƙirga. Ya zama masifa, ya zama wani irin masifa a gidan auratayya wanda ya kashe aure shi kuma ya fi a ƙirga a gidan auratayya. Da farko dai mu sani cewa tunda Allah ya ce da ji da gani da abin da zuciya ta kulla dukkan su suka ce abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. So tarin yawa zaki ga kin zauna a gidanki da mijinki, zai ɗauki waya, idan ya shiga Facebook, wani ba komai yake a Facebook sai kallon fiskan wanda suka sassa hotuna, yayi ta kallon matan mutane, yayi ta kallon matan mutane, yayi ta kallon matan mutane. Wannan kenan. Kalle kallon nan da yake yi a cikin wannan social media din da yake yi a cikin kallon media daidai yake da wanda yake kan daga nan mata a waje, tunda kuma an ce a rintsa idanu. Daidai yake da wannan gane-ganen mata da kika sani a waje, yana ganin su suna tafiya, daidai yake, babu bambanci. Kar mu ɗauka ko wai wanda yake gani a waya da wanda yake gani a waje da bambanci, babu bambanci, don the same thing ne. Yadda zaka gani mata a waje ta ɗago maka sha'awa, haka ta wayar ma take ɗago sha'awa.
Sosai kuwa.
Kin ga babu bambanci, haka ne ko? Abin da ya biyo baya shine za a zo yanzu groups da ake shiga a waya. Haka kawai kina zaune, idan na da number ki, sai a tsomala mutum a cikin wani group da ki sani ba, a sa ka group din maita, a sa ka group din iskanci, a sa ka group din lesbian, a sa ka group din yan luwaɗi, Komi haka za a saka a ciki.
kowa.
Haka kawai sai ki ga wai yanzu mun zo mun zama sirrin ki na gidan auratayyar ki, sai ki kwashe karkaf, sai ki jera shi a cikin waya, wai kina neman shawara.
Kina neman shawara.
Wannan ya zama mana tashin hankali.
Iyaye sun da basu Amfani.
Ko ba haka bane? Basu da amfani, basu da komi. Kina neman shawara sai a sa ina su waliyi da wakilai da muka yi magana kwanaki, dukkan su basu da amfani.
Da muka yi magana.
Maganan cikin wayan nan dukkan su kowa basu da amfani a cikin su. To mun zo mun waye gari, zaki zo ki samu namiji har wai ana wani jima'i, ana wani zina na tashin hankali ta waya. Zina da kika sani, a yi zina ta waya. Mata ce ta ɗauki hotonta na tsaraici ta tura wa mijinki, yana kina zaune a gado kin zama fanko a gabansa ya tura da wannan. Ita kuma idan ta ga ita ma kuma wannan har groups ɗin lesbian ake da shi, ita ma haka za ta kama hanya ta zama ita ma 'yar lesbian a ciki. So saboda haka aure yanzu ya zama fanko. Aure yanzu da kika sani ya zama fanko a wannan. Zaki zo ki zauna, yarki ne kike da ita ko ɗanki kike da shi yanzu a gida, kina zaune yarinyanki da hijabinta da niqabinta da karatun Qur'aninta komai, sai kiga kawai wani ke muna zaune ƙiƙam a gida, sai ki ce baki siya wa yarinyanki waya ba, ko baki siya ma yaronki waya ba. Muna gani kamar ba a siya musu waya, kina ƙoƙarin tattalo su, kina ƙoƙarin yi musu tarbiyya. Me zai faru? An jima kawai sai kiga minti 1 sai kiga wani ya tare ta ya siya mata waya. Haka zai koya ma yarinyanki lalata, ya koya ma ɗanki lalata, a lalata su. Mu je ana ta faman irin wayannan abubuwan. So ya kamata mu sani cewa wannan al'amari ba tsira muka yi ba, kuma shi ɗin ma ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji. Kuma wallahi, wallahi a ni'iman Ubangiji Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu ya tambaye mu game da ni'iman nan. Duka Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu. Zai tambaye mu, kar mu ɗauka ko mun ci bulus, ba wanda zai ci bulus. Kin ga da kuɗin nan da mutum yayi, ka ɗauki abu ka siya, sai an tambaye ka ya kai same shi kuma ya kai amfani da shi. Abin tambaya ne. To yanzu idan muka zauna muka ce waya shine zai mana hanyar jahannama, ai mun shiga uku. Wallahi mun shiga uku. Maimakon mu yi amfani da shi, mu yi amfani da shi za mu taimaka wa al'umma, mu yi amfani da shi za mu taimaka ma kawunan mu, mu yi amfani da shi mu taimaka wa 'ya'yanmu, mu kira 'ya'yanmu, mu yi musu nasiha, mu musu wa'azi, mu gaya musu. Shi yasa kika ga yanzu aure yana ta mutuwa yanda ya ga dama. Aure yana mutuwa yanda ya ga dama. Kowa ba damuwa yayi ba. Mata ne za ta zauna a social network, za ta yi saurayi, ta yi mu'amala a ciki, ta yi komi a ciki. Dan bana manta wata rana wata tana faɗa cewa mijinta kawai sai ya ce idan ta zo kullum sai ya ce bashi da lafiya, kullum ya ce bashi da lafiya, tana da goyo.
Tana gurgo ya ce ba shi da lafiya. Ranar kawai ta kama hanya ta tafi ɗakin ta hakan nan, sai yaron ta da take goyo sai ya ki kuka, ya ki bacci, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Can sai ta ce kai, sai ta ji kaman baban yana ta gurnani haka a cikin ɗaki.
Ta ce ko ba lafiya.
Ba lafiya ne, jiki ne, bari ta je ta leka. Sai ta same shi ya tube tsirara, ga wayarsa a hannu, yana ta aika aika da wayarsa, tana kallo, tana kallon sa. Ya juya ya wani iri, ta ce masa, "Koma, koma," ce, "Ci gaba."
Je ka ci gaba, ka
Je ka ci gaba kawai, je ka ci gaba da wannan kawai. Kin ga irin wayannan abubuwan yanzu za a zo a wayi gari, misali za a zo a wayi gari, a zo a haɗa, kina zaune ana chatting, ana magana da ke, a gama da ke karkaf, kina zaune a wurin.
Baki ma san me ke faruwa.
baki ma san Menene ba. Kina zaune, mata ne da mijinta za ta bari wani ne zai kira ta, wani ƙato a wani gari da aurenta zai kama hanya ya je kira ta, haka za ta kama hanya ta zo ta yi. To gaskiyan al'amari ya kamata mu san, mu riƙa gane ni'iman da Allah Subhanahu Wata'ala ya mana, mu riƙa gode wa ni'iman da Allah Subhanahu Wata'ala ya mana, domin ababen tambaya ne. Sa'annan ya kamata mu gyara, ma'aurata ya kamata su gyara, su sani cewa lokutan da za mu zo yanzu, satin da ya gabata mun yi magana akan fyaɗe. Mun yi magana akan fyaɗe. Da lokacin idan kika lura, iyaye idan suka tashi, kowa yana bibiyan 'ya'yansa, yana bibiya ya san menene. Yau baba ne zai ce zai tafi, mai sunansa, zai tafi meeting ko zai tafi wani gari, zai tafi wani gari, zai hada da waya, yayi waye waye, kama hanya ya tafi sa abinsa. Kin fahimce ni? Ya kama hanya ya ce zai tafi, ya yi plan, Ya yi waye da shi, haka zai kama hanya.
Ya bar iyalai a baya.
Da wayar yanzu za a nema mishi duk yarinyar da yake so a nema masa, haka za a nema masa, haka za a nema masa. Wani zai yi amfani da wayan. Akwai wanda na sani mai kuɗi ne sosai, wayanda duk suke blue film da professional, ana iya biya kuɗinsa a ɗauko masa professional mai blue film daga wani gari a kawo masa.
Ikon
A kawo masa, ya yi amfani da shi, a ɗauko ya kawo mishi, ya yi booking a kawo masa. Duk wannan ana yi. Tashin hankali ya zama 10 da 20. Tashin hankali ya zama 10 da 20. So mu sani cewa auren nan amana ne. Kuma mun yi magana kamar da sha'awa, kamar da kika sani muna magana, ka je in ka je kai is equal to zina da ka je kai a zinan nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da hannaye da kafafu da idanuwa dukkansu suna zina, dukkansu suna zina. Haka ne? Sai ce mafi zinan da aka sani shine na al'aura da al'aura. Ko ba haka ba ne? Shine wannan da aka fi sani.
Wanda shi aka fi yanzu tunani aka yi
to tunda ido ko suna zina, tunda ido yana zina, in ji fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda ido na zina, that means kalle kallen da kake a waya ma zina kake yi. Kalle kallen da kike a waya zina kike yi. Za a zo na zauna mata da miji, za a zo a zauna, sai kiga babu communication.
Babu.
Mata sun yi complain, sun yi complain, sun yi complain, ya fi a girga. Za ka tafi nema, ka zauna a office daga safe har dare, kana office, Hajiya Balki, kana neman abin da za ka kawo iyalinka. Mata ta ci kwalliya ta zo, ka ga wanda ta fita, domin ka ɗauki waya ka je kana bibiya, ka je ka ga wanda ta fita a waya. Ta zo ne ta kawo maka abinci, ka ɗauke ta kamar wata dabba, tana maka magana ka ce ba haka ba. Daga nan shedan zai fara raya mata, yau ta shiga, ta shiga, har ita ma ta je ta afka, ta fara fadawa masifa. To ya kamata mu sani cewa tunda amanan Allah ne, matarka kullu yaumin dole ka fara ka riƙa bibiyanta, kana bincikanta amanan da Allah Subhanahu Wataala ya baka, me kike ciki, me kuke ciki yara. Muna ta magana, ana ta maganar fyaɗe, ana ta maganar fyaɗe. Fyaɗe dole yayi yawa. Iyaye kowa ya sauka daga kan layin tarbiyyar da Allah ya dora masa. Kowa ya sauka daga kan wannan tarbiyyar da layin da Allah Subhanahu Wataala ya dora masa. Uba ne zai tafi, wani zaki tashi ki yi sati baki ga mahaifi a gida ba. Idan ya zo awa ɗaya da zai zauna da yaransa da matarsa, ta san eh lalle mijinta ya dawo, ya zo babu, sai kiga ya zauna yana ta fama da waya.
Yana ta fama
Yayi ta fama da waya, yayi ta fama da waya, yayi ta fama da waya.
A nan dan so in tambaya, na san a binciken waya wanda ya kashe auraraki da yawa, wanda yau mace ta taɓa waya.
Na'am.
Akwai wani bidiyo da aka yi yana wanka, ban san do da irin na barkwanci ne, da waya ya ƙara, matan ta ɗauka, ya fito da kumfa a jikin shi da gudu.
Ya fito da kumfa. a jikin shi, har faɗuwa yake.
To malama, ni kan bincika wayan nan, akwai wata da takan ce ita ta ɗauki bincika wayan miji kamar duba lesson plan, lesson note ɗin 'ya'yanta ne, domin yadda ya kamata ta san yara in sun dawo daga makaranta wani lesson note aka ba su, me ya kamata su yi. To haka ko binciken waya miji yake. To menene zaki ce akai?
To gaskiya al'amari kin gani ko shi miji shi kaman ko miji za a ce shi zai iya binciken wayan ki successfully binciken, amma kuma ki sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi binciken abin da zai riƙa zame muku masifa a rayuwa. Ko ba haka ba ne? Binciken da ake nufa, misali zaka nusa matarka, ai shi sa nace miki ɗazun nake faɗa, nace miki kin ga a rayuwa kwata kwata yanzu an daina miji ya zauna ya bincike matarsa, ya gaya mata Allah, ya gaya mata sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi da lokaci, daga bacci sai bacci. Idan baki manta wani program muka yi, muna magana cewa namiji yana kwance sai ya ce wa mata, "Je ki leƙa mana waye waye a waje." Kin gane? To wannan matan da take zaune dole ka bincike ta, ko ka bincike ta ka ce mata to mene ake ciki a rayuwa. Idan za ta sa code sai ya zauna ya karantar da ita waya.
Misali, ya karantar da ita waya. Idan kuma ka zo ko kana da sirri, akwai yadda za ka yi mata ta suspecting ɗinka akwai matsala. Yanzu kamar dan Allah Bilki, wannan mai fitowa da kumfa bayan za ki san kawai bashi da gaskiya. To wannan kuma curiosity zai sa mata ta buɗe.
Ta bincika waya.
Ai duk wa'azin ka ai baka isa ka tsare mata da irin wannan ba. Ƙarya kake yi wallahi, baka isa ka tsare mata da irin wannan ba. Amma mutum yana koya wa matarsa yadda, yana koya mata yadda idan wacce ɗauko mu waya na ga ana kira na, ba za ta je kan wayar ba. Ba ni waya na ana kira na, sai ta buɗe, sai ta miƙa maka, "A a, kar ki taɓa waya na, a a, kar ki taɓa waya na." Hajiya Bilki, zaki san meye ne a wayan da baka so a taɓa. To out of curiosity gobe za ta ce bari ta buɗe ta gani. Amma kuma mata ya kamata mu sani, idan ke a matsayin ki na mace, code ɗin da muke sa waje ya kamata mijinki ya san code ɗin wayanki. Saboda ya kamata mu san bambancin mace da miji a cikin mu'amala na auratayya. Mace ke kina ƙarƙashin kulawar mijinki ne, kuma dole ya tsare miki mutuncinki da kimarki, kamar yadda muka faɗa yana daga cikin haƙƙin ɗan namiji wa ya mace ko ya tsare mata mutuncinsa. Idan baki manta mun yi wannan darasin. To idan ko zai tsare mata hakkinta, zai tsare mata mutuncinta, dole saboda masifu na waya da bala'i da yake bibiyar waya, dole ya zauna ya duba wayar, me da menene a cikin wayar. Kin fahimci wannan? Me da menene a cikin wayar, dole a duba wannan. Kin ga dole a bincika wannan. Sa'an nan idan aka zo, ba kuma kullum zaka dinga bata benefit of doubt ba, kawai ka zo ka zama da ita kamar ba gaskiya ba, saboda kai kana kulle kulle, ka san me kake kullawa a waje. Sa'an nan mace dole ka koya mata yadda da kai. Ba wai kawai dan kai kana sama da ita kana, mu mata a lankwashe muke. A lankwashe muke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa ce idan aka try za a mika mu, karyewa za mu yi. To kar ka ɗauka kawai dan kar ki taɓa mun waya a bakin aurenki, sai ka kashe aurenka so dubu saboda waya, kuma za ta taɓa kai abin da za ka gani.
Sosai.
Mace lokacin da ka ce mata kar ki fita ta ƙofar nan, in kika fita ta ƙofar nan kaza zai faru, a lokacin za ta fita, kai abin da za ka yi. Sai auren ya zo ya mutu, kuma a zo ana ihu aure ya zo ya mutu. Ba wani zara ido ba ne. Mace ana mata abin da za ta fahimce ka ne, kai mata abin da za ta fahimce ka, ku zauna a matsayin ku na ma'aurata ku fahimta. Yau kowace mata tana so a nuna mijinta a ce mijin nuna wa sa'a ne. Kowane namiji yana so ya nuna matarsa a ce matan nuna wa sa'a ne. To idan aka zo wannan yanayi, Hajiya Bilki, yaya za a zo a ce kai ka aje waya, ka ce doka ce kar a taba waya? So tarin yawa ana mutuwa a zo a bar wayan nan, ki zo ki ga mata da maza suna shiga cikin tashin hankali, su shiga cikin bala'i da masifa. A buɗe waya a zo a ga abubuwan da miji yake yi, ko a tashi ana neman wanda za a ba da aika, miji ya mutu, a ga abin da yake yi. Wannan tashin hankali ne, wannan tashin hankali ne da masifa. Ko a ga last call ɗinka, last call ɗinka, a ga kawai kayi da wata lalatacciya ne a waje.
Ko kuma Sai ki ga namiji sai ya dawo gida, matan waje na kiran shi, wanda ya kamata a ce akwai limit, malama.
To yanzu abin da muke faɗa, Hajiya Bilki, idan kin fahimta, shi yasa na ce ai matar da aka baka amanan Allah ne a wurinka, tana buƙatar nutsuwa da kai. Ka dawo waje, ka aiki a waje, ka sake ɗaukan waya, ka je kana tafa da shi. Wannan ta kira wani saboda ya rena matarsa ma a gado da daddare za a kira shi ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe nawan dare ana kiransa. Ko baiwa ka ɗauko, ai wata ran zaka mutunta ta. Zaka mutunta ta tunda amanan Allah ne. Kuma wallahi wallahi mu tsaya mu ji da kyau. Kar ka ɗauka don ka ɗauko 'yar mutane kana ganin dan Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana ƙarƙashin ka, ka ce zaka wulaƙanta ubangijin da kake bautawa, shi take bautawa. Kuma ka sani Ubangiji sarkin adalci ne wanda ya haramta wa kansa zalunci kuma haramta wa bayinsa zalunci. Idan ka cuce ta, za ku tsaya a gaban Rabbul Izzati, za ku tsaya a gaban Ubangiji, kuma wallahi you must account for abin da kai mata. Wannan shine gaskiya al'amari. Kai an baka mai girma, ka cuce ta, ka ci amana ta, ta yi haƙuri akan cutar da kai mata.
Hakki mai girma.
Ka ɗauka zaka tsira ne? Kai ma ba za ka tsira ba. Ko ka ɗauka ka ci bulus ne don kawai an ce tana ƙarƙashin ka, baka bata tarbiyya ba, baka bata ci ba, baka bata sha ba, ka take hakkinta, ka cuce ta, kana gani zaka ci bulus ne a wannan?
Ina ko Malama.
Ba za ka ci bulus ba ai.
Ba za ka
Ba za ka ci bulus ba. Ku zauna, mazaje da mata su zauna, mu sasanta, a sasanta tsakanin auratayya, a duba. Ka dawo gida, dan ajiye wayan, ko ba komai, duk abin da kake, idan ka dawo gida dan ajiye wayan. Wacce da Allah ina da wani important call, barin yi, da Allah ya haƙuri, barin dan yi call. Za ta ji daɗi, ta san cewa ita matarka ne. Amma ka ɗauki waya kawai PPP ka ajiye, sai abin da ka ga dama kawai kana sai abin da ka ga dama. Hajiya Bilki, gaskiya akwai matsala.
Sosai.
Akwai matsala.
Akwai.
Kuma da wannan zaki zo ki samu a irin wannan wayo ne yanzu kin ga yaran mu sun iya shiga waya da fita.
Sosai.
Yaro komin kankanta ya iya shiga waya da fita, ka je ka lodo, ka yi loading abin da ba shi ne ba.
Kuma very innocent, ba wai sun san za su shiga wurare ne wanda wallahi.
Ka ɗauki very innocent children. Da tsareci ka ɗauka ka yi waya har yara su zo su shiga, su zo su gani. Wata rana bana mantawa, wata mata tana gaya min, ta ce min suna zaune da mijinta. Wallahi yaron ta kankani, shekararsa 1 da rabi. Ya aka yi garin wasa da waya, gasa da waya, wasa da waya haka, kawai sai ya buɗe waya.
Wayyo.
Ya buɗe waya, sai ga hoton mijinta tsirara yana tura wata yaron na shekara 1, sai ya rasa yadda zai yi.
La ilaha
Ya karɓa waya hannun yaro, ya rasa yadda zai yi. Yana ta wuri wuri, tana gani. Tana gani, bata ce masa komai ba, sai ta tashi. Kunya kamar zai mutu.
My God.
Na farko Madalla.
Shi mai kunyan kenan ma.
Yanzu Hajiya Bilki, idan an ce kar mata su taɓa waya, ubangijin da ya halicce shi ne ya tura masa asiri.
Ba Allah bane ya tona masa asiri?
Sosai kuwa.
Yaro dai shekara 1 da rabi ya san yadda ake buɗe waya?
Ina kuwa.
Bai san yadda ake buɗe waya ba. Ya buɗe waya don Allah ne ya ga dama ya tona masa asiri, shine aka buɗe waya kuma aka gani, kuma an gani. Ko ba haka bane? Mu sani cewa abin da kai shi za a maka.
Maka.
Idan ka yi ma iyayen wasu, za a yi wa naka. In ka yi wa ƙannan wasu, za a yi wa ƙannanka. Idan ka yi wa 'ya'yan wasu, za a yi wa 'ya'yanka. Shi yasa idan kika duba masifu duk yanzu ya cakuɗe, ya cakuɗe, ya cakuɗe a doron ƙasa. Kuma yana da cikin kyawun musuluncin mutum, ko kyawun musulunci ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa.
Haka ne.
Ko yana da cikin imanin ɗan adam ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Dan imanin ka ma bai cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. To ka ɗauko 'yar mutane da kai kuma ana magana, matata ce, matata ce, matata ce, matata ce, mata hankali. Sai an yi magana ɗaya biyu sai ka ce ni auro wata zan yi. Idan ka ga dama ka je ka auro 10, idan ana auro 10, matuƙar ka cuce ta, hakkin tana kanka kuma za ka tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Wannan shine gaskiyan al'amari. Mata ba ta da sukuni da kai, ba ta da kwanciyar hankali da kai, ba ta da wani abin da za ta yi alfahari da kai akan cewa kai mijinta ne. Ka kama hanya ka tafi.
Waya ya karɓe mata.
Waya ya karɓe, ya karɓe ka a hannu. Waya ya karɓe ka a hannu.
Waya ya karɓe.
Ita kuma matar, wai su matar kuma zaki samu za a dawo abinci ba za ta ba mijinta ba. Ita ce ya je ya ɗauka. Tana fama da waya a hannu. Kin gane? Tana fama da waya a hannu. Komin ta waya, ta ɗauki waya ta, ya kamata idan miji ya zo, kuma idan miji ya zo, ki samu ki ajiye wayanki, ki samu nutsuwa. Tunda mijinki yana nan, ki samu nutsuwa. Kin fahimce ni? Sa'annan mu duba mu gani, mu duba mu gani a rayuwa yanzu, 'ya'yan nan namu da muke goya su, mu riƙa sanin cewa menene 'ya'yanmu suke a waya. Once in a while mu advising ɗinsu, mu zauna mu ta ba su shawara, mu zama ƙawayen 'ya'yanmu, mu zama abokanayen 'ya'yanmu, mu zamanto dole muna yi muna nasiha, dole muna yi muna ce musu i, dole muna yi muna ce musu bai, mu zama guardian and counseling ɗin 'ya'yanmu a cikin gida da kyau. Dole yanzu ba da bane za a ce ana jin kunyan 'ya'ya. Yanzu Hajiya Balki, ba irin da bane. Dole mu zama very open to our children, su gane duk abin da suka tambaye ki, ki zamanto kina ba su ansa, ki zamanto you are into the system. Iyaye ya kamata mu zama into the system.
Kuma ya kamata ka san password ɗin 'ya'yanka, limit time na lokacin da za su yi chatting. Ki ga yara har tsakar dare suna riƙe, they can go into so many abubuwa.
So many abubuwa. Haka kawai wata rana kawai tafi ka je ka karɓa wayan ɗanka, ka buɗe ka ga me yake ciki. Ɗauki wayan yarki ta zauna a wurinki, waya ya kwana a wurinki, ki ga yaya ne, me ake ciki a ciki, ki ga wani irin ƙawaye take da su, wani irin mu'amala suke da 'ya'yan, me suke da 'ya'yan da ƙawayenta da abokanan. Dole a sani, dole a sani. Mun fahimta wannan? Dole a sani. Irin wannan zai taimake mu mu samu tsira. Zai taimake mu samu tsira. Wannan kenan insha Allah.
Eh, wato yanzu gabaki ɗaya kin san akwai lokacin da nakan ce kash, I wish ma social media nan bai zo Because yanzu idan kika je kafofin wannan social media ɗin, kika ga wasu irin sirri da ake bayyanarwa.
ba. Bai zo ba.
Although wani lokaci shawarwarin, wani lokaci akwai abin da maybe yake sa masu neman shawarar nan su je ga irin waɗannan. Akwai wanda fa malama, group daban suke da shi, za a biya su kuɗi, mata ta faɗi problem ɗinta, a je a faɗa mata abin da za ta yi.
Haka ne.
Kin gane irin wannan? So wani lokaci yana da nashi maybe fa'idan, amma dai kam ni illan su na fi ganinta. Domin wani lokaci idan ka fito ka faɗa ɗin, wasu su zage ka, wasu su yi waye, wasu su yi waye.
Illa ya fi yawa.
Wani lokaci sai in ce ma kawai ƙirƙiro labarin ake domin a faɗe shi a ji daɗin faɗa, domin ƙarya da social media take creating mana ya fi alkhairinta. Shi yasa yanzu yaran yanzu, ni a wuce ce a Najeriya nan a kafa wani doka wanda akwai certain limit na 'ya'ya da idan ba za su yi amfani da, kuma akwai wasu shafukan da is not even allowed, a rufe mana su.
Yes.
Wallahi tallahi, malama.
China sun yi ai.
Yes.
India sun yi. Akwai irin shafukan na lalata da baya shigo musu.
I wish mahukuntan Najeriya za su aikata mana gaskiya.
Da an taimake mu.
Sosai.
Wallahi da an taimake mu a rufe mana wannan abu, zai tsayar da masifu da dama.
Definitely.
Zai tsayar da masifu da dama. Yau za kamar da ke faɗa ne na ƙaryan da ake a social network. Yaushe za ka zo kin samu matsala da mijinki wai ki baza social network? Ina waliyanku, ina wakilan suke? Ina malamai suke da za su zo su warware muku? Wanda suka san ga inda Allah ya ce, ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma kin ga masu warwarewa na social network ɗin da muke magana, so tarin yawa da yawan su babu san Allah da ma'aikin Idan aka, yanzu misali, last last na da aka yi farkon, ina jin wannan program da muka fara da aka yi husband challenge.
Ina suka sani? Yes, haka.
Husband challenge da aka zo yau aka dinga bin shi a social network, aka sa shi aka dinga baza, ki ga mata da gwalagwalai, ki ganta da waye, ana ta fama ana a social network aka ta yin wannan.
Definitely.
Haka ne ko?
Yes.
Da ƙarshe wasu a ce auren su ya mutu, wasu har su fita suke wai a'a, da ba din Mu kawai da Turawa ne suka yi ko kuma da ba mu ne muka yi ba, za a ce kaza dan mata suna. Wannan shine zaman lafiya da ma'aurata. Ki zo ki abinci wannan idan mun ci sai mun sa a social network. Sai mun sa. Ki zo ki zo sutura an siyar miki. This is my new phone, this is my new house, this is my new room, wannan ne falo na sabo, wannan ne kaza. Duk komi sai an baza, Hajiya Bilki. Ba abin da ba za a baza a social network ba, komi an yi sai an baza a social network, which is dangerous to us.
Which is it is.
Wallahi gaskiya abin tashin hankali ne mana. Ki duba ki gani, yanzu an wayi gari gawa a je gawa za a binne, ana ɗauka.
Wannan ya mafi.
Ana wankan gawa, a ɗauki gawa tsirara, gawan da ba a so wanda za su yi wankan gawan ma a gansu ma, da za su zama masu baki suna tona yasa an fi son na kusa da gawa su yi ma gawa wanka, amma sun zama su tona sai su ɗauki gawan mutum ana masa wanka dora shi don wai musulmai a je cikin kabari, a je ana tona sirrin abubuwa, mutum ya je yana jinya a tona masa asiri, ina amfanin sa?
Wallahi tallahi. Ba a son su a wajen Allahu Definitely.
Kuma duk wani abu da muke abin tambaya ne, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala mu zo muna. Kuma yanzu wallahi in Hajiya Bilki, mutum ya zama very careful a irin wannan magana da kake a waya. Ki je kina magana da mutum ne, kina magana da kawarki ko kina magana kan wani matsala, sai a yi recording ɗinki, sai a baza ki a duniya. Sai a yi recording ɗinki, sai a baza ki a duniya, zama miki tashin hankali. To wannan abin da ya kan wannan abu da muka ɗauke shi, wani ma yana Allah Allah ne ki faɗa wani abu ko ma a saki a hands free. Ana magana, wannan na ji, kowa na ji, a ji ana maka dariya, baka san menene ba. A haɗa faɗa, a haɗa masifa, a haɗa bala'i, haka muke. To ba wai ya zo mana haka ba ne, ya zo mana ni'ima ne da za mu taimake kawunan mu da shi, mu samu hanyar aljanna, mu samu tsira daga duniya har kiyama. Wannan abin da zai taimaka mana kenan, ya kamata mu sani. Wannan shine na.
Okay. To ni dai a nan wajen, malama, ina son ki ƙara mana shawara da babban murya akan wannan wayan hannu ga tarbiyan aurenmu, domin kuwa ya kamata mu sani kamar yadda kike faɗa, kuma hakan ne, wani hakki ne wanda za a tambaye mu akai. Ya kamata mu san duk abin da ya shigo rayuwarmu, mu iya bambance alkhairin shi da sharrin shi.
Na'am. Daga ƙarshe ina so in gaya mana cewa rayuwar nan gida biyu ne, kamar yadda na saba faɗa. Akwai wuta, akwai aljanna.
Aljanna.
Kuma Allah ya ce inna hadaina sabila imma shakira wa imma kafuran. Allah ya halicci hanyoyi biyu ne, imma mu bi hanya daidai, imma mu bi mummuna. Allah subhanahu wataala babu ruwansa. Kuma Allah subhanahu ba abin da za mu ƙara masa idan mun bi Allah, ba abin da za mu rage zama idan mun ki bin Allah. Mu sani mu kanmu muke wa. Idan mun yi mai kyau mun yi wa kanmu, in mun yi mummuna Kuma muna da hankali wanda ya bambanta da dabbobi.
Muna mun yi wa kanmu.
Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe amana da Allah ya ba mu, domin amana abun tambaya ce.
Haka. To, alhamdulillah, a wannan menene century ko na da muke ciki da abin da ya zo da shi, ba mu san kuma wani iri ba ne 'ya'yanmu da za su girma a ciki ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sanyaya mana al'amura. Kamar da muka ce, social media tana da nata fa'ida kuma tana da sharrinta, amma dai ko menene mu sani rayuwa akwai nan akwai can. Akwai hukunci ga duk wanda ya aikata mai kyau ko ya aikata mummuna. Muna yi wa masu kallon mu da sauraro fatan alkhairi. Ina musu kallo da sauraron mu fatan alkhairi. Kuma a daidai wannan lokaci muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Muna godiya ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri namu, wato Malam Ibrahim Disina, Allah ya ƙara lafiya da arziki da wadata. Wanda suka haɗa mu da ku, wato cameraman ɗinmu na gari na kowa da Malam Adamu Sunna TV, wanda suka ba mu taimako na musamman Maryam Sunusi mai jama'a da PN Sunna, wato Aisha Adamu. Sai malamanmu wanda muke mata addu'a ko da yaushe, Allah ya raya mata zuriyanta, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara ilimi. Malama, mun gode sosai. Ni wanda na jagoranci.